Yabawa sanatan sanatoci, sannan Deputy Senate na Najeriya, gwamnan jihar Kano da yardar Allah 2027, Barau Jibrin Maliya, bisa ayyukan alkhairin da ya yi a ƙananan hukumomin Kano ta Arewa irin su Ɗanbatta, Makoɗa, su Bichi, Dawakin Tofa, Tofa da su Rimin Gado, na rabon taki wanda aka raba wa manoma bila adadin da ba za su lissafa ba. Wannan rabon taki da aka yi, gaskiya duk da ni ba ɗan Kano ta Arewa ba ne ba, amma na ji matuƙar daɗinsa, ko kuma in ce ni ba manomi ba ne ba, amma na ji matuƙar daɗi sosai saboda rayuwa ta yi tsada. Yanzu in ka duba takin ma wajen siyansa, a ce manomi ya je ya noma amfanin gona, taki ya yi tsada, wani ba lallai ne iya siyan takin ba. To amma duba da yanayi, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi ƙoƙari ya haɗa kan manoma wanda ba za su lissafa ba, domin in na ce zan tsaya in lissafa ma, zan iya lissafa ƙarya ko kuma in lissafa ma ba su kai ba, domin na san sun wuce haka. Aƙalla ba a ƙasar ba an ba wa manoma kimanin mutum 50,000 taki a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa da kuma Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado, wanda kuma rabon takin nan ba gama shi aka yi ba. Kulli yaumin, ko yau ɗin nan ma za a kuma rabawa a ƙaramar hukumar Gwarzo, sannan kuma daga nan za a ci gaba, kowa zai samu insha Allahu. Duk wani manomi da yake yankin Kano ta Arewa, insha Allahu zai yi noma cikin kwanciyar hankali, zai girbe amfanin gonarsa da yardar Allah.